أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau wannan fa'ida da zan bayar fa'ida ce wacce take amfani ɓangaren ƙwaƙwalwa. Wannan fa'ida tana magance matsala ta yawan mantuwa, sannan tana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa, sannan tana ƙara hadda. Dukkan wanda yake son ya riƙa hadda da wuri ko ya riƙa kama abu sosai da wuri ba tare da yawan mantuwa ba, insha Allahu wannan fa'ida idan ya haɗa yana amfani da ita, zai samu biyan buƙata da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Ko da mutum yana da yawan mantuwa, wannan fa'ida in dai ka haɗa kana amfani da ita, za ka samu ci gaba da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da za a nema domin wannan fa'ida, abubuwa guda uku ne za a nema. Abu na farko shi ne za a nemi iƙilil jabal, wanda ake kira da Turanci rosemary. Ana samun shi a Islamic chemist. Za a nemo garinsa kamar cokali 5. Sannan za a nemo garin ganyen na'ana'a, mint leaves, shi ma za a nemo cokali 5. Sannan za a nemo garin girfa, cinnamon, shi ma za a nemo cokali 5. Waɗannan su ne abubuwan da ake buƙata domin wannan fa'ida. Bayan an samo waɗannan abubuwa, za a haɗe su waje ɗaya. Kullum da safe mutum zai riƙa ɗiban cikin teaspoon, ma'ana za a riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali. Za a samu ruwa tafasasshe ko kuma ruwan tea haka, shayi ba madara, za a zuba a ciki, sai a bar shi sai ya yi minti 15, sannan a shanye. Haka za ka riƙa yi kullum, za ka riƙa yin haka da safe bayan ka karya, sannan za ka yi haka da daddare. Sannan ga yara amma waɗanda suka haura shekara 10 ko kuma daga shekara 10, su ma za a iya ba su wannan fa'ida domin samun hadda ɓangaren karatu da kuma saurin riƙe abubuwa. Ko da yaro yana da yawan mantuwa ko baya riƙe karatu, insha Allahu idan aka yi mai wannan zai samu hadda kuma zai riƙa samun sauƙi wajen riƙe abubuwa. Sannan kamar yara waɗanda suke ƙasa da shekara 10, kamar yaron da ake so a sa shi makaranta ko da ɓangaren hadda ne, ana so kuma ya riƙa cramming sosai. To wannan za a samo zuma mai kyau fara, kullum da safe kafin ya ci komai za a riƙa ba shi cikin ƙaramin cokali. Kullum za a riƙa ba shi cikin ƙaramin cokali. To insha Allahu idan aka yi wannan, in dai ɓangaren ƙwaƙwalwa ne, ɓangaren hadda, magance saurin mantuwa ko yawan mantuwa, insha Allahu za a samu ci gaba, za a samu biyan buƙata da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Sannan ‘yan uwa, kar a manta a yi like idan an amfana, a yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabbin bayanai. Sannan kar ku manta ku yi share zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana baki ɗaya. Sannan duk mai tambaya ko ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta number waya ko ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.